To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da gwabza yaƙi a ciki da kewayen manyan biranen Ukraine kwana 5 bayan mamayar Rasha, yayin da kuma ɓangarorin biyu suka soma tattaunawa. Kawo yanzu kuma mutane sama da 500,000 ne suka tsere zuwa ƙasashe makwabta daga Ukraine ɗin don gudun waɗanda ake gwabzawa. A kwana na biyar na mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, an yi gumurzu sosai a cike da kewayen manyan birane, yayin da ɓangarorin biyu suka zauna teburin tattaunawa a karon farko. Rahotanni sun ce mutane 11 sun hallaka, da yawa kuma sun jikata a Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine ɗin, sakamakon barin wutar da Rasha ta yi, duk da cewa har yanzu garin na hannun sojan Ukraine. Rasha na kuma kai hari a Chernihiv a arewa maso gabashin Kiev da kuma a yankin Donetsk da ke gabas. Ɗazu da yamma kuma bama-bamai sun fashe aƙalla sau ɗaya a babban birnin Kiev, inda al'amura suka ɗan lafa a yinin yau, inda kuma aka ɗan ɗage doka hana yawo don ba jama'a zarafin sayan kayayyakin abinci da kuma ruwa. To an kuma yi ganawa farko gaba da gaba tsakanin Rasha da Ukraine a iyakar Ukraine ɗin da Belarus. Tattaunawa ta mai da hankali ne akan batun dakatar da buɗe wuta. To sai dai da alama ɓangarorin biyu na ci gaba da zama 'yan murna, kuma kawo yanzu ba a amince da a daina buɗe wutar ba. Masu sasantawa sun koma gida don su tuntuɓi shugabanninsu, amma kuma suna shirin sake ganawar. To a halin da ake ciki kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗayanta ta yi taron gaggawa a yau don tattauna rikicin na Ukraine, kuma ta soma ne da yin tsiti na minti guda don jimami. Taron na da ma'ana sosai, wato don nuna yadda Mr. Putin ya zama saniyar ware. Babban magatakardar majalisar ya kira ga Rashar da ta kawo ƙarshen farmakin soja a Ukraine nan take.
This escalating violence.
Wannan tashin hankali wanda ke haddasa mutuwar fararen hula da suka hada da ƙananan yara abu ne da ba za mu lamunce da shi ba. Lamarin ya kai makura. Sojoji na buƙatar su koma barikokinsu. Sannan akwai buƙatar shugabanni su ɗauki matakan zaman lafiya. Dole ne a kare fararen hula. Dole ne a mutunta dokokin 'yancin bil'adama. Dole ne kuma a mutunta 'yanci da kuma iyakar ƙasar Ukraine bisa tanade-tanaden Majalisar Ɗinkin Duniya.
Borders must be respected in line with General Assembly resolutions.
To can kuma a birnin Moscow, shugaba Vladimir Putin ya hana dukkan mazauna Rasha hitar da kuɗaɗe zuwa ƙasashen waje, yayin da yake ƙoƙarin farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar na rubul, wadda ta yi zubewar da bata taɓa yi ba sakamakon tsatsauran takunkumin karya tattalin arzikin ƙasashen yamma. Mr. Putin na kuma tilasta wa 'yan Rashar da ke hitar da kayayyaki zuwa waje da su ajiye akalla kashi 8% na kuɗaɗen shigarsu a kuɗin rubul. To a wani ɓangaren kuma, hukumar kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Ukraine fiye da rabin miliyan sun tsere zuwa ƙasashe makwabta. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Fergal King daga birnin Lviv na kusa da iyaka da Poland.
Akwai mutane da dama da ke barin ƙasar. Amma a nan birnin Lviv muryoyi da kuma addu'o'i kenan ga waɗanda wannan waje gida ne a wajensu, gidan da ba za su iya barinsa ba. An lalata cocin St. Peter and Paul a yaƙin duniya na biyu bayan da 'yan Soviet suka yi masa ruwan wuta, a yanzu kuma coci ne ga sojojin ƙasar Ukraine. Waɗannan fuskokin mutanen da suka mutu ne a yaƙin shekaru 8 da ƙasar Rasha da kuma wasu daga cikin 'ya'yansu.
We don't have fear.
Ba mu da fargaba saboda gida ne, a cikin gidanmu muke. Idan Rasha ta je gidanka, to me za ka yi?
If Russia go to your house, what do you do?
A tashar jirgin ƙasa ta Lviv, wanda ta nan ne inda dubban mutane ke guduwa, akwai fargaba. Inna farfesa ce a fannin zane-zane, uwa ce kuma ga wani yaro matashi da kuma 'yan mata guda biyu. Mahaifinsu na fagen daga yana yaƙi a gabashi.
Це складно описати, тому що боль і страх.
Yana da wahala ka bayyana irin damuwar da kake ciki da tsoro.
Komai ya yi zafi, yana da wahala ka yi wa yara bayanin abin da ke faruwa. Sun rasa 'yan uwansu, abin da ciwo sosai. Ba zan iya bayanin yadda nake ji ba.
Це ніяк не можна описати, ніяк.
Ɗalibai 'yan ƙasashen waje na cikin waɗanda suke tuɗaɗowa nan daga Kharkiv, inda aka gwabza ƙazaman faɗa. Waɗannan matasan 'yan Najeriya ne.
Har yanzu yaƙi ake a 2022? Wa yake wani yaƙi? Na ɗauka wayewarmu ta wuce haka. Duk rai rai ne, dole ne mu kasance a raye da kuma lafiya.
Masu ba da taimakon abinci kenan, amma babbar tambayar ita ce wake da alhakin shiga wannan yanayi? Wani babban lauyan laifukan yaƙi na Birtaniya ya faɗa min cewa ana duba batun samar da wata kotu ta musamman da za ta tuhumi shugaba Putin.
Duniyar da muke ciki yanzu ta sha bamban da duniyar da aka sani shekaru 75 ko 100 da suka gabata. Kasancewarka shugaban wata ƙasa a yanzu ba uzuri ba ne na rashin gurfanar da kai a gaban kotun laifuka irin wannan. To shin hakan zai faru? Ba mu sani ba.
A wani lokaci waɗannan su ne tambayoyin da 'yan gudun hijira za su nemi amsar su, amma a yanzu abin da suka fi damuwa da shi shine su samu su tsere. Mutane na ta zuwa wajenmu suna kuma tambayar mu abin da za su yi da kuma inda za su je. Amma babu wata shawara da za mu iya ba su saboda dare ya yi, kuma babu jirgin da zai tashi da wannan daren. Abin da muka sani kenan, wani rikicin da ya shafi bil'adama ne da ke karuwa. Yayin da ƙasar Rasha ke zafafa hare-harenta, haka ma mummunan yanayin da aka jefa mutane ciki ke daɗa ƙaruwa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan yaƙin na Ukraine da Rasha da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Katafaren kamfanin man Shell ya sanar cewa zai daina gudanar da aikace-aikacensa a Rasha sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Shell ɗin zai kuma janye daga shirin samar da bututun man Nord Stream 2 wanda zai haɗa Rasha da Jamus. Shine na baya-baya a jerin manyan kamfanonin man ƙasashen yamma da suka hice daga Rasha. Ƙuri'ar raba gardamar da aka gudanar a Belarus ta share fagen girke makaman nukiliya a ƙasar. Yin watsi da matsayin ƙasar na wadda ba ruwanta da na nukiliya na daga cikin batutuwan da aka gabatar wa masu zaɓe a ƙuri'ar ta jiya Lahadi. Ba san dai iya adadin mutanen da suka yi zaɓen ba. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sauyin yanayin da ɗan adam ke haddasawa na janyo babban cikas mai haɗari ga miliyoyin jama'a a faɗin duniya. A cewar binciken, yana da muhimmanci matuƙa mutane su iya rayuwa a sabon yanayin baya ga matuƙar rage gurɓatacce iskar da masana'antu ke samarwa. Akalla mutane takwas sun hallaka a ambaliyar ruwan da ba a taɓa gani ba a Australia. Ruwa ya mamaye gidaje kusan 20,000 kuma an buƙaci dubun dubata jama'a da su bar gidajensu a Queensland da kuma New South Wales. Babu kuma wutar lantarki a dubun dubata gidaje. To a ɓangaren wasanni, FIFA da UEFA sun dakatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Rasha da kuma club-club ɗin ƙasar daga dukkan gasannin ƙwallon ƙafa har sai abin da hali ya yi, saboda mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Hakan na nufin 'yan ƙwallon Rasha maza ba za su shiga wasannin cike gurbi na zuwa kofin duniya ba. Shi ma kwamitin Olympic na IOC yana kira ne ga dukkan ƙungiyoyin wasanni da su kori 'yan wasan Rasha da na Belarus daga gasannin ƙasashe. A cewa IOC ɗin, ya kamata a karɓi 'yan ƙasashen biyu a matsayin 'yan wasa ko kuma ƙungiyoyin 'yan ba ruwanmu ba tare da sun nuna duk wata alama ta wakiltar ƙasashen nasu ba. Kwamitin ya kuma karɓi lambar yabon da ya ba shugaban Rasha Vladimir Putin. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.